الشكور العلي.
Yan bayan ku za su ɗanɗana mutuwa.
Malam Bello, ai Malam Bello ne. Malam Bello. Malam Bello,
Malam Bello. Haba Malam Bello. Haba Malam Bello. Me ya faru haka? Za ka rataye kanka.
Makallahu, abin nan ba tone tone. Kaga akar makallahu, ba ni da koko. Ga bashi da ake bina. Ga gidan haya da nake zaune an ban notice. Ga iyali na tara tara kwatsam. Ba cin yau ba na gobe. Duk inda ka fita haka za ka je ka dawo. Ni ne na yanke shawara kawai gwanda ma in tafi kawai. Shikenan.
Ka ji fa akar makallahu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba Malam Bello, me kai ka wannan? Ka tuna ba Ubangiji da kansa a cikin sura ta 4 aya ta 29 ya ce wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima.
Allahu akbar.
Allah mai rahama ne.
Gaskiya ne.
Haba Malam Bello, me kai ka wannan? Kuma yana ma'ana yana faɗa mana cewa kada ku kashe kayunan domin Ubangiji mai rahama ne.
Allah.
Kuma Allah shi ba ruwansa, idan zai ma wani abu na alheri sai ya jarraba imanin ka, ya ga in ka shiga cikin yanayi kaza ya za ka yi. Yanzu kai ka yanke wa kanka hukunci, baka yarda da al'amuran Allah ba, ka bijire Ubangiji.
Inna lillahi wa inna
Ka tuba.
Astaghfirullah. Astaghfirullah ya Allah. Astaghfirullah ya
Idan ba kai ba, kowaye ka gan shi a cikin wannan hali, ko kuma kowaye ya shiga wannan hali, ba wai Allah baya son sa ba ne ya dora mar wannan abu. A'a, Allah yakan jarraba mutum, kuma kama gode wa Allah, ta yi wani alheri ne zai zo ma.
Wannan haka yake.
Kai kuma ka yanke wa kanka hukunci. Malam Bello, kai baran bara ma, kai baran bara ma Malam Bello. Ai ta istighfari, ai ta istighfari. Allah gafurur rahim.
Kuma a koma makaranta neman ilimi.
Kuma da rahin ilimin ma. Saboda irin wannan ce take kasancewa ko da mutum ya samu mukami, ko ka samu mulki, ko ka samu sarauta, inda jahilci a kanka, ba wani karatu, to sai kai tabbaran daka ma, kai ta takura a wancan, ka tsuguna wancan, ba ka tsarin Allah yake.
Kawai kai
Shi komai na Allah an fi son nasiha. Addini nasiha ne.
Gaskiya.
Nasiha ne shi kansa annabi abin da ya faɗa kenan. Ba wai a'a kai tsaye za a je a rufar mutum ba. To abin da yake damun mutane kenan.
Gaskiya ne.
Wai sai ka ga dan Allah ya baka dama, ya baka iko da yadda za ka yi, wai sai ka ce a'a bari ka rufarwa ne ko bari ka ɗaurawa ne.
Subhanallah.
Shi Allah haka yake mana. Abin da muke wa Allah, inda mai fushi ne da tuni ba kowa a duniya.
Allahu akbar. Allah ya saka da
Ai mutane su ta istighfari, da waɗanda suka tafi da waɗanda suke nan duk a ta ci gaba da istighfari. Ya Allah gafurur rahim.
Malam Bello, sai a kula.
Mu je Malam Bello.
Allah ya saka da
Bismillah malam. A bai dace ba, bai dace ba.
Allah ya saka da
Allah ya ƙara lafiya.
Salamu alaikum. Uwar gida.
Bacci sai ka zo ka ta masa abu mai gida na ka ya na kanka da
Dan duba ki gani.
Ina mai gida da abun.
Me kika gani? A faɗi tukun in ji.
Kaza ce. Ba ta da. Yau. Ina da kan gida ayi abin kirki, ayi abin lafiya aka yi kuma.
Amma uwar gida. To taskar Allah yawa gare ta.
Dan Allah Gaskiya.
Nan gurin kika fiffike ma. Kika tada kayar baya ke dole sai na samo kaza da za a girki uwar gida. In yasa kike haka? Kar fa ki manta. Kunu ne ya sanya kuturu ke laluban gaya. Ina fata kin gane.
Gaskiya.
Yawwa. Kuma annabi bai tsira da aminci ya ce abu garur halala ilallahi afalak.
Gaskiya ma.
Abu ne wanda yake halal, kin gane ko? Amma Allah yana fushi da shi, shine sakin aure.
Ka san shi shedan bai ya cika zuwa ya zo ya haddasa fitina a cikin gida, ana zaune sai ya haddasa fitina. Kwantar da hankalinka mai gida, tunda ka kawo kaza kuma hankali ya kwanta. Ni yanzu abin da nake so, ka san abin da ya sa ga na takura. Sallah ce. Shi mai gida a ce yaran nan a ce ba abin sallah a gidan da ma dan yanka kuɗin nama ne yanzu so kake su fita makwabta sai su samu abinci suna roƙo. Ni fa a rayuwata abin da na tsana a ce yara su fita makwabta neman abinci.
Kar ki manta uwar gida, sa dan bana bakwai fa nasa aka girbe shi.
Ƙofar gidan nan karfata karfata na sa ake rarraba, amma da babu halifa. Duk sai kika manta.
Mai gida na kenan. Kwantar da hankali.
A yau ba A saka mun fuska fa an ga zakara so mu washe baki.
Shiga.
Allah.
Kin ga sun yi kyau.
Yau wani Alhaji dama ina so in gaya maka. Kamata wannan karan mu tafi umara da wuri. Idan muka tafi muka gama mai zani, kaga sai mu wuce Dubai, daga can mu wuce Abu Dhabi.
Wannan abin da muka saba yi duk shekara? Eh? Ni dai da bana ban yi niyyar mu je Dubai. Na niyyar mu je a Honolulu. Can za mu je mu hole. Kin gane ko? Daga can mu yanka mu tafi Germany, irin su Australia.
Gaskiya ka zo da shawara mai
kyau. Irin shanu mu ga abubuwa da haka irin wannan. Shine buɗe ido.
Ga gaskiya fa ba ma tsaya a guri ɗaya ba.
Yawwa.
Yanzu hakan da za mu kaga duk za mu ga ƙasashen da ba mu taɓa zuwa ba ma.
Yawwa. Dan baba, menene?
Baba, na zubar da kajin, na zubar da kajin, na ga na Allah ya ɗiba.
Kai kai, faɗi gaskiya. A zubar da kaji ya ɗiba, me zai da su?
Daga cikin sharar ya ɗiba?
Eh, ina zubar.
Ya shiga gida?
Anya. A zubar da kaji a ce ya ɗiba, me zai da su?
Mushe. In ban da kwaɗayi da talauci irin na mutanen mu, menene za ka ɗauka zo a kaji a mu?
A'a. Ya je dai ya ƙara duba ya gani, anya shi ya ɗiba?
Ka je yanzu gidan ka ga me suke da kajin da suka ɗiba. Ka je ka gaya.
Anya.
Yi sauri.
A ce an zubar da kaji an ɗiba?
Mushe.
Amma fa abin nan da mamaki.
Dan kar su je su dafa su riƙa ba mutane suna sayar.
Sai su ci ma, sai su ci. Za su ɗauka. Ni Alhaji, bari in shiga in ƙarasa.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Allah ya gafarta mana.
Ah, Alhaji Allah.
Allah ya gafarta mana.
Alhaji Allah.
Allah ya gafarta mana.
Assalamu alaikum.
Ina gajiya.
Ah, barka ce.
Allah ya gafarta mana. Wato malam, wata tambaya gare ni.
Na'am.
Ni dai ina kiwon kaji. Kuma wani lokacin kajin nan sukan lalace. Ɗebo in zubar a shara. To amma maƙoci na saboda tsabagen talauci da kwaɗayi sai ya zo ya riƙa kwasan na shara yana zuwa yana ci.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah.
To da na niyyar zan kai shi ƙara wajen hukuma, sai na tuno ka. Sai tun da kana nan, bari in zo in shaida maka. In ji wai shin a shari'ance menene ma a hakkin cin mushe?
Eh, a gaskiya cin mushe haram ne. Ta wata hanyar sanadi yakan sa ya halarta a ci mushe. Sai dai kuma tambayar da zan yi.
Na'am.
Akwai wani abu da kake yi wa maƙwabcin na kyautatawa, misali, abin da kake ci a gidanka, kana ɗan kamanta masa shi ma idan samu ya ci?
Haba, haba, me ma gamin kifi da kaska? Ai babu. Ai irin abincin da zan ci ya fi ƙarfinsa. Kuma a gaskiya ni buƙata ta ma yanzu a ce ya ɗaga gidan nan zai sayar. In na je umara ma abin da zan roƙi Allah kenan, sai na yi ɗawafi saboda ya sayar min da gidan nan na dawo. Haɗe da nawa, wataƙila ma mai da nasa gidan kaji.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'udhu billahi. Wannan ai ba kai ba. Ka zama mummunan maƙwabci. Ka zama mummunan maƙwabci. Ko abin da kuka ɗauka kawai, wato zakka, sallah, aikin hajji da dai sauransu, su kuka ɗauka kawai shine musulunci ko?
Su ne musulunci wannan, su ne shika-shikan musulunci.
A'udhu billahi minash shaitanir. Wato Ubangiji da kansa a cikin ayar Qur'ani yana cewa laysal birru an tuwallu wujuhakum qibalal mashriqi wal maghrib. Wannan har zuwa ƙarshen aya. Wato Sannan Annabi mai tsira da aminci su tabbata gare shi yana cewa, ma zala Jibrilu yusini bil jari hatta zanantu annahu sayuwarrisuhu. Wannan hadisin Buhari ne da Muslim suka rubuto shi. Kana jina da kyau? Ma'ana, mala'ika Jibrilu da kansa ya zo ya samu manzon Allah ya bar masa wasiya akan makwabci. Wato shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kusan sai da yi zata ma makwabci zai iya kamar zai iya gadon makwabci.
Saboda kusanci.
Saboda kusanci. Saboda haka dama idan Allah ya hore wa ɗan adam ya baka arziki ko ya baka mulki ko ya baka shugabanci ko sarauta ko mulki ko kuɗi, to Allah ya baka makullai guda biyu. A ciki wanne za ka buɗe? Idan ka kyautata ka buɗe, mukulli ne na aljanna ka buɗe. Idan kuma ka takura, ka cinguna, ka matsa, ka tsawwala, sai Allah ya wuta da kai. Dama mukulli biyu ya baka, da hannunka na dama ya ɗora mana aljanna, na hagu ya ɗora mana wuta. To kai kuma a matsayinka na mai neman kanka na mafita, sai ka zaɓa. Shi ne yasa kyautatawa tana da amfani. Kuma makwabci ba mutumin da za a wannan ba ne. Ba Alhaji, ba wani abu, sai a gyara. Sai a gyara. Shi Allah ai maji roƙo ne kuma mai karɓar tuba ne.
Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri.
Ai sai a Ba komai.
Insha Allah za a gyara. Na gode.
Ai ka ma yi hankali kuma ka yi tunani da Allah ma ya kawo ka nan ka yi tambaya. Wasu ai ba ruwansu. Su dai su tara su bar wa magada. Sai ga kuma an tara, an tara, an tara. Mutum ya zo ya mutu kuma 'ya'yan su zo daga mai shan giya sai mai wa kashi na dai. Sai ga gaba ɗaya kuɗin sun, dukiyar ta ƙare, ba a yi aikin kirki da ita ba. Kaga an ƙara ƙara ma nauyi.
Insha Allah za a gyara.
To, madalla.
Allah ya saka da alheri.
Madalla. Assalamu alaikum. Wato, za mu magana ne akan shi kansa sanin shi. Ka san shi addini ma kansa, kafin ka san ma meye addini, to ka san meye ma waye Ubangijinka.
Gaskiya ne wannan, na haka
yake. Za mu magana akan shi Ubangiji, wato Allah buwayi gagar misali.
Allah saka da ƙara lafiya.
Makagin komai kuma gagar koyo. Kuma shi Allah ba shi da farko, ba shi da ƙarshe.
Gaskiya ne wannan.
Shi ne yayanta yaya, kuma ya fuskara a yayanta shi.
Gaskiya ne wannan.
Allah kenan.
Ƙara lafiya.
Shi kuma Allah ba shi da can, ba shi da nan.
Gaskiya ne wannan.
Shi ya san komai, kuma babu wanda ya san shi.
Wannan haka yake.
Allah kenan.
Allah kenan.
Kuma shi ya komai kafin komai.
Allah kenan. Ƙara lafiya.
Ya fi ƙarfin komai. Kuma dama shi ya komai ɗin.
Gaskiya ne wannan. Ƙara lafiya. Ƙara lafiya.
Allah kenan.
Allah kenan. Ƙara lafiya.
Wato, mai wannan siffar shi ne Ubangiji mahaliccin kowa da kowa.
Gaskiya ne. Ƙara lafiya. Ƙara aminci.
Wato, don haka ake so mutane su riƙa amfani, idan Allah ya baka dama ka yi amfani da ita.
Gaskiya ne wannan.
Me yasa ake so in kana tashi daga bacci, ka tashi da kalmar la ilaha illallah sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Ƙara lafiya, Allah ya.
Allah yakan yi amfani da niyyarka da me ka tashi ko kuma me ka sa a ranka.
Gaskiya ne wannan.
Amma kullum tunanin mutum ya zai yi kaza ya kaza. Duk abin da muke kullum muna tare da Allah. Ko ina, ko ina ka shiga, kana tare da Allah. Kuma Allah yana karkacewa ka kiyasta abu a zuciyarka wani bai ji ba, shi Allah ya san me kai.
Wannan haka yake.
Saboda haka kuma iyaye kar a bar su a baya.
Gaskiya ne wannan.
A rinka kyautata iyaye.
Gaskiya ne wannan.
A rinka kyautata iyaye.
Ƙara taraki.
Saboda haka mu cika da salatu Annabi
sallallahu alaihi wasallam.
Ina so muku magana kan shi kansa salata annabi. Yawancin mutane an zo addu'a sai ka ji an ce wai ai salata annabi 10 10 ko 11.
Gaskiya ne wannan.
Shi salata annabi ba shi da ƙarshe. A yi salata annabi yayin da ya samu sai a yi addu'a. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul wala hawla wala quwwata illa billah.
hasanatan.